الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana zuwa irin wannan guri inda yake so ya gamu. Bi ma'ana Allah yana kishin mumuni ya gan shi filin wa'azi. Kamar yadda muka sani, ayar Alƙur'ani a taƙaice ta yi bayani kan taro guda uku. Akasinsu wato ba su da alkhairi ko da an yi. La khaira fi kathirin min najwakum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ma'ruf shine taron wa'azi. Da haka ba tare da bata lokaci ba, muna tare da babban malaminmu Abu Isa, malami ne sananne wanda ya shirya mana wannan muhadara ta mata kan abin da ya shafi ilimi da abin da ya tsaro wanda mu ba mu san shi ba. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da malam zai karantar da mu. Babu ko shakka malam sananne ne. Malam ya yi ayyuka waɗanda suke abun alfahari ga malam gare mu gabaki ɗaya ta hanyar rubutu. Ya taskance ilimi ta hanyar rubutu. Shi ya rubuta wannan littafi na Murshid wanda ake karatu a dukkanin makarantun ne, har da wannan makaranta. Ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku. Akwai sauran littattafan da ma suna nan za su fito insha Allah, ba kan buga su ba. Wanda insha Allah in an gama akwai Malam Abdulrahman wanda za su biyo ta hannunsu a kawo su, wato ainihin ana karantarwa a wannan makaranta. Ciki akwai ina ga Siratu Ahlul Bait, akwai littattafai da yawa inda malam ya wallafa ba su gama fitowa ba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. To ba da ɓata lokaci ba, zan gabatar muku da malam insha Allah. Malam Farid, tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari haɗuwanmu a cikin wannan makaranta ta Alkitabu was Sunna ala fahmi salafi salih, wanda ke cikin wannan gari mai albarka, garin Tamaske, ƙarƙashin ainihin Tawa, a ƙarƙashin jamhuriyar Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ta da sauran garuruwan musulmai gabaki ɗaya. Allah ya haɗa mu a cikin wannan farfajiyar makaranta ba don komai ba sai don mu tunatar da junanmu abin da Allah yake cewa: wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Ku tunatar domin lallai tunatarwa tana amfanan mu'minai. Allah muke roƙo ka amfanar da mu abin da za mu faɗa, ka sanya mu cikin alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul muhtadun. Allah ka sa mu dace. A maudu'in da dan uwa Malam Abdulrahman ya zaba mana shine bayani akan ilimi da falalarsa, ko bayani akan falalar ilimi. Sai na ga dama akwai littafi da muka rubuta mai suna Irshadut Tullab ila Ma'rifatil Ilmi wal Adab. Wannan littafi shi ma ɗaya ne daga cikin littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari za mu rubuta shi a rayuwarmu. Na so a ce Akwai sa a ƙasa inda za mu taho da shi domin yan uwa su mallaka, amma sai dai Allah bai kaddara haka ba. Amma insha Allah daga baya, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatarwa, za mu same shi gurin Malam Abdulrahman bi iznillahi ta'ala. To za mu ɗau wani ɓangare ne daga ciki domin mu yi karatu a cikinsa, domin ba zai yiwu a ce mun karanta shi ga baki ɗaya mun sauke shi yanzu ba. Sai dai insha Allah akwai malamai wanda in an kawo daga baya za su bi suna tsungula mana kaɗan kaɗan ta inda zai zauna a cikin zukatanmu baki ɗaya. Amma dai insha Allah za mu ɗau wasu babuka ko za mu ɗau wani babi na falalar ilimin kansa domin mu ainihin yi darasi a kansa. Kuma kamar yadda aka sani dai, mun bi tsari ne na sunan makarantar ku. Dama ya makarantar na an ce alkitabu ne wa sunna ko? Me ya alkitab? Ya? Alqur'ani ko? Me ya as-sunna? Hadisi. Dan in kana son can kana iya cewa alqur'ani wal hadith, ko ka ce alkitabu was sunna. Da haka sai aka ce ala fahami as-salaf ko as-salaf as-salih ko akan fahimtar magabata na ƙwarai. Su waye magabata na ƙwarai? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah shi ma nan gaba kaɗan littafin mu zai zo muku mai suna Alwadih fi wujubi ittiba'i salafus salih. An gano na ko? Wanda littafi ne da ya filla filla akan wajabcin bin waɗannan magabata na ƙwarai. Fahimtar nan tasu ba wai in kaga dama ba ne, dole ne kawai ko ka bi ko jiki ya sami. An gano na ko? Duk mai san aljanna dole ne ya bi tafarkin su. To insha Allah muhadaran wannan falalar ilimin za mu ɗauke shi kamar waɗannan abubuwan guda uku. Abu na farko za mu kawo alkitab. Abu na biyu za mu kawo as-sunna. Abu na uku za mu kawo mene? Fahamu salaf as-salaf as-salih ko? Za mu kawo fahimtar magabata na ƙwarai akan alqur'ani was sunna din. Allah ka sa mu dace. ‘Yan uwa, gashi nan ka baka nake cewa fadlul ilmi wal ulama, falalar malamai ko falalar ilimi da malamai. Ilam ayyuhal talib, ka sani ya kai ɗalibi, razaqani Allah wa iyyaka, Allah ya azurta ni da ni da kai, bil ilmin nafi wal amal salih, da ilimi wanda yake na gargari, ilimi na ƙwarai, ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai. Domin ilimi kala biyu ne, dan nan gaba za ku zo za ku ci a cikin littafin nan, ilimi kala biyu ne. Akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mara amfani. Ilimi mai amfani shine ilimin da ke ya amfane ki, ke da kika ilimin. An gano nan ko? Kika amfana da shi gurin sanin Allah, gurin sanin manzon Allah, gurin sanin waye iyayenki, gurin sanin waye mai gidanki, gurin sanin haƙoƙin yaranki akan ki, gurin sanin haƙoƙin malamanki, gurin sanin haƙoƙin shugabanninki, gurin sanin meye ya kamata ki a rayuwar nan taki ta duniya. Kuma ya amfane ki a gobe kiyama. Wannan shine ilimi mai amfani. Sannan kuma ki amfanar da waninki. Abubuwa nawa kenan? Biyu. Ilimi mai amfani shine ka san ilimin ya amfane ka kai kanka da kai ilimin, sannan waninka kuma ka amfanar da shi. Kun ga yayi daidai da kai kuma ta alamar Qur'ani kenan wa allama ko mafi alkhairi ku shine ko fiyayye ku shine wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar. Kaga abubuwa biyu ne. Na farko kai kayi ka sani, sannan kuma waninka ma ka sanar da shi. To shi ilimi mai amfani shine wanda ya zo a hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa au ilmun yuntafa'u bihi din idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min thalathin. Idan dan adam ya mutu to ayyukansa gaba ɗaya sun katse, sun yanke, sun ƙare, ba wani abu da zai kuma shiga account ɗin shi na lada sai abubuwa guda uku. An gano nan ko? Sadaqatun jariya, akwai sadaka mai gudana. An gano nan ko? Sadaka, ka gina makaranta, kin ba da gudunmawa gurin gina masallaci.
Kin gina wata rijiya da ake ibar ruwa ake sha, kin dasa wata bishiya da inuwarta ta fito ake ainihin zaunawa a jiki a huta. Wannan shi ake nufi sadaqatun jariyatu. Ba sadaka ƴan budurwa ba kamar yadda da ake fassara ko? Eh, saboda jariya ai budurwa kenan, to sai a ce sadaqatun jariya. Eh, a'a, wannan sadaqatun jariya mai gudana kenan. Ina ba ta mai wannan. Sai mene? Sai aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ake amfana da shi. Ki karantar da wasu ɗalibai, su ma su je su karantar da wasu, su ma su karantar da wasu, su ma su karantar da wasu. Gashi kin mutu amma sai ya zama kina da lada mara yankewa. Ko kuma kin yi rubuce-rubuce, kin yi wallafe-wallafe, kin bari, kin koma kabarinki kin kwanta, amma kuma duk ranar da aka ɗauko aka karanta Allah zai baki ladan wannan rubutun da kika yi. Har zuwa ranar da za a daina amfani da rubuce-rubucenki. An gano wannan ko? Sai ya ce awwaladun salih ya da'u lahu, ko kuma wato yaro na ƙwarai wanda yake yin addu'a ga mahaifin shi. Mahallin shahid a cikin wannan abun nan namu shine mene? Shine ilmun yuntafa'u bihi. Ilimi mai amfani, Allah ka ba mu shi. Shine nan muke roƙon cewa Allah ka azurta ni da ni da ku da ilimi mai amfani da ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai su ne ayyukan da suka haɗa abubuwa guda biyu. Duk ina kika ga ce aiki na ƙwarai, illal ladina amanu wa amilus salihati ɗin ko wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Shi aiki na ƙwarai bai zama aiki na ƙwarai sai ya haɗa sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine ki dan Allah. Yanzu jin wa'azin nan duk wanda ba dan Allah ta zo jin wa'azin nan ba za ta samu lada ba, bai zama aiki na ƙwarai ba. Ina ba ta mai ci wannan. A'a, ya zama kin yi ne dan Allah, kina zuwa makaranta ne dan Allah. Ba dan wani malami a makaranta kike zuwa makaranta ba. Ba dan mai gidanki ya takura ki dole dole sai kin zo kike zuwa makaranta ba. Ba dan babanki ya ce dole dole sai kin yi karatu kike karatu ba. A'a, kin yi shi ne saboda Allah, saboda manzon Allah ne ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi wajibi ne akan dukkanin musulmi. Dalilin da yasa kenan kina son ki sauke wannan nauyin ne yasa kike zuwa makaranta. Dan Allah ke. Sannan ya zama ilimin ko ya zama aikin kin yi shi ala muwafaqatis sunna. Ya zama kin yi ilimin kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta. Duk abin da zaki in kika yi shi ko da dan Allah kika yi, amma kuma baki yi shi a bisa karantarwa Annabi Muhammad ba, to abin ba a kira shi aiki da ƙwarai. Ana tare da ni? Duk yadda kika kai ga yin abin, in dai baki yi shi irin yadda Annabi ya ba, to ba sunan shi aiki da ƙwarai ba. Ko da ku dan Allah kika yi. Yanzu galibi masu zare kyalle suna la ilaha illallah, sai ga wasu tsakaninsu da Allah suke yi. Mutane nawa ne suke maulidi tsakaninsu da Allah? Mutane nawa ne suke wasu baututtuka wanda Allah bai ce a yi ba, manzon Allah bai ce a yi ba, tsakaninsu da Allah suke yi. Amma kuma Allah ba zai karɓa musu ba, saboda me? Saboda ba su samu muwafaqatu sunna ba. Ba su samu dacewa da sunna ta Annabi ba. Shi yasa a sallah Annabi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. A azumi, a aikin hajji yake cewa kuzu anni manasikakum. Ku riƙe aikin hajjin ku daga gare ni. Komai ana son ki dinga yin irin na manzon Allah. Ya annabi yayi, ya annabi yayi azumi, ya annabi ke sahur, ya annabi ke buɗe baki, ya annabi yake yi a wunin azumi, ya manzon Allah yake aikin haji, ya manzon Allah ya yi zamantakewan auratayya tsakaninsa da matansa. Ya matan annabi suka mu'amalaci annabi, dan ke ma ki mu'amalaci mijinki mu'amala lafiyayya irin ta sunna ma'aiki. To ire-iren wannan abubuwan su ake kira aiki na ƙwarai. Ana tare da ni? Annal ilm wal amal, lallai ilimi da annal ilm wal ulama fada'il, lallai ilimi da malamai suna da falaloli. Kathiratun, masu yawa, min alkitabi was sunnati sahiha, na daga alqur'ani da sunna amma ingantatta. Ba sunna jabu ba, ingantatta. Ba sunna wacce bata tabbata daga annabi ba, a'a, Wacce ta tabbata annabin ne ya faɗa, ba wai ƙarya aka mai. An gane wannan ko? Wa athari salafi salih, da guraben magabata na ƙwarai. Gurabansu. Ai an gane Hausa ko? Kusan muna da ɗan bambancin Hausa kaɗan, shi yasa kuka ji nake yi ina ɗan tambaya. Saboda ban san in tafi zu kawai ya zama kwando na zuba wa ruwa. Ina fata mai ci wannan. Ina son da insha Allah in zuba wa kwangirin ruwa ba kwando ba. Allah ya sa mu dace. Da haka guraben magabata na ƙwarai. Bi ma'ana fahimtocinsu da maganganunsu, ya suka ainihin fahimci ilimi, ya wanne bayanai suka yi akan mahimmancin ilimi da karatu da aiki da shi. A nan gurin kafin mu shiga, zan yi mana wani bayani takaitacce. A fahimci wannan bayanin da kyau. Ki riƙe shi, ka'ida ce zan baki. Daga yau, kuna ji na? Daga mene? Daga yau duk inda kika ji falalar ilimi, to ki riƙe da kyau, falala ce ta masu ilimi. Duk kuma inda kika ji falalar masu ilimi, to ki riƙe, falala ce ta ilimi. Bi ma'ana abu ɗaya ne. Kun gane magana na? Yanzu da za ki ji an ce Ƙur'ani yana da wata falala, to falalar masu karanta Alƙur'ani ne kuma. Kun gane magana na kuwa? Yanzu misali, nan garin Tamaske a ce yana da wata falala, to sai a ce falalar Tamaske falala ce ta mutanen garin. Haka kuma in mutanen garin wani ya je wani abu ko ba a cikin garin ya bai ya je wani abun alkhairi a wani gari, da ana falalar ta waye? Ta garin ce ko kuwa? Garin shi zai samu falalar saboda mutumin daga garin ya fito. To kuma da garin shi ma zai ɗaukaka, sai mutumin sai ya je wani gari, sai ya ce ai baƙo ne daga Tamaske. Kun ga ashe falalar suna da mene? Suna da alaƙa da juna. Kun gane magana? Yanzu in Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗanki albarka ta ɓangaren rayuwa, abin da ya shafi ilimi ko abin da ya shafi kuɗi, yana bi da ilimin nan ta yadda Allah yake so da manzansa, ko yana sadaka da dukiyar da Allah ya basa, yana ainihin wato yaɗa ta a inda yana ciyar da ita a inda ya dace. Ana falalar kanshi kawai take tsaya. Eh? In kika zo wucewa ga tana maman wance ce ko? Maman ai maman wane ne? Ko da an daɗa gaisa sai a daɗa, aha Allah sarki, ina wuni, ina gajiya. Eh, sai a ƙara sabon gaisuwa. Me yasa? Saboda falalar suna da alaƙa da juna. To ki riƙe wannan da kyau. Falalan ilimi falala ne na malamai. Falalan malamai falala ne na ilimi. Allah ka sa mu dace. ‘Yan uwana, na daga cikin faminar kitab, ayoyi da aka samu daga cikin Alƙur'ani da suke magana akan falalar ilimi suna da yawa, sai dai na daga ciki faɗar Allah Maɗaukaki a matakin mazaunin ma'abuta ilimi, inda Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Shahidallahu, Allah ya ce Allah ya shaida da kansa annahu la ilaha illa huwa, cewa lallai babu wani abun bautawa da gaskiya na haƙiƙa face shi. Allah ne ya shaida da kansa cewa babu abun bautawa wanda ya kamata a bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida cewa ba a bautawa kowa sai wa? Sai Allah. Wa ulul ilmi, ma abota ilimi ma su ma sun shiga cikin wannan shaida. Qa'iman bil qist, ya tsayi bisa gaskiya, la ilaha illa huwa al azizul Hakim, babu abun bauta da gaskiya na haƙiƙa sai Allah mabuwayi mai hikima. Qala al-imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi malamin tafsiri, Allah kamar rahama, yake cewa a cikin tafsirin wannan aya, yake cewa fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama'i wa fadlihi. A cikin wannan ayar akwai dalili da ke nuni akan falalar ilimi da matsayin malamai da falalarsu. Ku kalla fa, A duniya Allah bai ce wasu, bai haɗa shaidarsa da shaidar wasu ba, sai shaidarsa da shaidar ba mala'iku da masu ilimi. Wai masu ilimi su ma sun shiga matsayi na wannan babbar shaida, kuma shaidar ba akan komai aka yi ta ba, akan abu mafi girma shine bautar Allah shi kadai. Kalla ku gani, yanzu ko cewa aka ka nemo shaidunka akan wani abu, sai ka je ka nemo wani mutumin kirki ka kawo, ai shaidar ka za a ɗauke da matsayi ko? To nan gurin a cikin shaidun cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Allah da kansa shine shaida da farko, sannan mala'iku su ma shaida ne akan haka, sannan ma'abota ilimi ma shaida ne akan haka. Kaga wannan ya an fito da matsayin ma'abota ilimi. Wannan kadai ya isa, inda ba wata aya da take nuni akan falala da mahimmanci na ilimi sai wannan aya ya isa mu je mu ɗunguma mu fita ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu. A? Mu shiga makaranta kawai, ya zama ba dare ba rana ba asuba ba wani lokaci da in aka sa karatu ba za mu halatta ba. Ya zama kawai karatu ke gaban mu. Imamu Ibn Kathir al-Mufassir, Allah ya mai rahama, yana cewa a cikin tafsirinsa, wa hadhihi khususiyatun azimatun, wannan khususiyya ce. Wato in an ce khususiyya shine abin da kake banta da shi, ba ana cewa khususiyya annabi ba? Eh? To wannan wata irin abu ne keɓantaccen abubuwa ne da masu girma lil ulama'i da malamai suka keɓanta da shi fi hadhihi muqama a wannan matsayi. A duniya gabaki ɗaya in ba malamai ba babu wanda suka samu wannan matsayin. Shi yasa kake ganin babu masu yaƙi da shirka irin malamai. Kuma ina nufin malamai na sunna wanda suka san sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane wannan ko? ‘Yan uwa, a wata aya Allah yana cewa akan matsayi na ilimi, yana cewa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa qur rabbi zidni ilma. Ce ne wa qul ɗin nan annabi ake umarta. Ce ne ya Rasulullah, rabbi zidni ilman, ƙara mini ilimi ya mahalicci na. Qala Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirinsa, falau kana shay'un ashrafa min al-ilmi. Ku lura da kyau a gurin nan. Da akwai wani abu ashrafa min al-ilm da yafi ilimi matsayi, la amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya umarci annabinsa tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ay yas'alhum almazida, ya nemi daɗin wannan abun. An gano wannan ko? Eh, almazida minhu kenan. Kama amara zidahu min al-ilm, kamar yadda ya umarce shi akan ya ainihin wato neman mai ƙari na ilimi. Allah ya sa kun banki magana. A duk Qur'ani izifi 60. Qur'ani muna da izifi nawa? Ko ya kai 61? Ayoyi 6,000 da wasu abubuwa. A wannan ayoyin ga baki ɗaya babu wata aya da Allah ya ce wa annabi ya roƙi daɗin Allah ya ƙara mai wani abu sai ilimi. Bai ce annabi ka roƙe ni in ƙara maka yawan mata ba. Bai ce annabi roƙanni in ƙara maka yawan dukiya ba. Ka zama babu mai kuɗi a garin Maka da Madina da duk duniya irinka. Bai ce mai haka ba. Bai ce nemanni in ƙara maka yawan shekaru ba. Roƙanni in ƙara maka yawan ‘ya'ya ba, roƙanni in ƙara maka yawan komai ba, amma sai ya ce wa ƙun rabbi zidni ilma. Ka ce ya Allah ƙara min ilimi. Wannan ya nuna cewa ilimi babu abin da ya kai shi. Domin da akwai wani abu da ya kai ilimi da shi Allah zai ce annabin sai ya roƙa ya ƙara mai. Ko kun gane maganar kuwa? Amma da ita babu na biyun ilimin ne ma. Annabi a rayuwar duniya kana iya fin shi kuɗi. Amma akwai ma wanda suka fi shi kuɗi yana rayu. A rayuwa annabi kana iya fin sa yawan ƴaƴa, akwai wanda ma suka fi sa yawan ƴaƴa.
Shi yasa suke cewa wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ina fata bai jona har Allah ƙarshe yake ce musu, ya mai musu da martani. Yana cewa wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan ko fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati amin. Dan haka wato su yawan ƴaƴa da yawan dukiya ba su ne ba. Amma sai Allah yake cewa annabi, duk an fi annabi wannan, an fi shi yawan ƴaƴa, an fi shi yawan dukiya, amma ilimi, manzo sallallahu alaihi wasallam duk wani ilimi ma da bai yi daidai da iliminsa ba, ba a kiransa da suna ilimi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani ko man ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bayna rasul wa bayna qawli fulani ko kaman da yake su cewa al-ilmu shi ilimi ba komai ba ne ilimi, qala Allahu qala rasuluhu. In aka ce wani mai ilimi ne, ba wai ana nufin wanda ya iya maths ko ya iya English ko ya iya Faransanci shine mai ilimi ba. A'a, ilimi shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Ina ba ta mai wannan. Sai a ce sahabbai sun fassara a haka.
Ku bar saka ni fa. Ku bar saka ni.
Shine dai alkitabu wa sunna ɗin nan ala fahmi salafil umma ɗin nan da kuke magana.
Haji. Ji, ku bar saka ni.
An gane wannan ko? Eh, shine ba komai ba, shi ake cewa ilimi. Duk wani abu da ba Allah ba ne ya faɗe shi, ba manzon Allah ba ne ya faɗe shi, ba ainihin sahabbai ba haka suka fahimta ba, wannan abun sai dai ya zama ilimin sana'a, amma ba zai zama ilimi wanda ake wanda ya amsa suna ilimi a Qur'ani ko a sunna. Domin ai kalmar al-ilmu ainihin ta larabci ce, ko? Ilimi kalmar larabci ce, wa qur rabbi zidni ilma, ko? Ashe ilimi kalmar larabci ce. Ina ba ta mai wannan. To wannan aya ta yi bayani, ta yi akan muhimmanci da falala ƙwarai da gaske da ke cikin harkar neman ilimi. A wata aya za mu ɗauko da ayoyi uku ne sai mu tsallaka. Ayoyin suna da yawa nan gaba kamar yadda na gaya muku, malaman ku samu ku abin nan akai. Bari mu da wannan aya inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah subhanahu wata'ala yana ɗaga darajar wanda suka yi imani daga cikinku. Sai ce wallazina utul ilma darajat. Amma wa'innan wa'inda suke da ilimi su kuma suna da wasu irin darajoji. Ina ba ta fahimci wannan. To kaga nan da ya ce wallazina utul ilma darajat, ai fi thawabi kenan, ta ɓangaren lada fil akhirah a ranar lahira, wa fil karama fi duniya, haka wajen ɓangaren karamci da matsayi a gidan duniya. Fa yarfa'ul mu'min alaman laysa bi mu'minin. Allah yana daga darajar mumuni akan wanda ba mumuni ba. Wal alim alaman laysa bi alim, da kuma darajar mai ilimi akan wanda ba mai ilimi ba. Ko kun gane maganar kuwa? Abin da ayan nan take nufi shine, ku kalla abubuwa guda biyu ne. Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah yana daga matsayin masu imani a cikin ku. Bi ma'ana ai mu a duniyar nan mutane kala biyu ne, in ma kafirai in ma wa, in ma masu imani ko? To mu masu imani Allah ya daga matsayin mu a cikin duniya fiye da wa? Fiye da mu su wanda ba mu ba su ne kafirai. Ku riƙe wannan na ɗaya kenan. To masu imani, in an ce masu imani, ai malamai ma masu imani ne. Su ne ma kan gaba cikin imani. Domin su suna cikin ma wanda Allah ya ce sun shaida babu a mota da gaskiya sai shi. Kun gane wai magana kuwa? Yanzu inda rabon kuɗi aka zo yi, in ana raba wa duk wanda ya yi imani ana bashi miliyan ɗaɗɗai. Eh? Ana bashi dala miliyan, menene?
Haka ne da dala.
Dala miliyan ɗaɗɗai. To in aka tashi har da wa'innan malaman su Malam Abdulrahman da sauran ainihin su Malam Abdul Hakim da sauransu, duk za a raba musu, za a haɗa mu gabaki ɗaya sai a raba mana miliyan ɗaɗɗai. Ku fahimci wannan da kyau. To sai Allah ya ce wallazina utul ilma daraja. A cikin kuma mumunai masu imanin, to masu ilimi su kuma suna da wata daraja.
Miliyan ɗaya ta sefa. Kun ce dala.
Bi ma'ana za a ƙara musu wata dala miliyan 10 10 ko dala miliyan 20 20.
Allahu akbar.
Wai kun gane maganar kuwa?
Na'am.
Kaga malamai sun cika so sun ci na farko sun cika san kyautar da aka yi a cikin masu imani.
Tunda suna ciki su.
Tunda suna ciki, su ne ma kan gaba. Ha? Sannan na biyu, Yanzu an ware su, an musu wata kyauta ta musamman, shine wallazina utul ilma daraja. Da haka wallahi kakki bari ayi babu ki. Kakki bari, kwata kwata kakki bari. Akwai bayan Allah irin su Abubakar Sadiq, wanda sun musulunta suna ɗan shekara 38. Sayyidina Abubakar musulunci ya zo yana ɗan shekara 38, amma sai bai fi kowa ilimi. Za ku karanta a cikin Murshid, ko in ce kun karanta wasu. Aka ce waye man aktharu sahabata ilman ba'da nabiyyi sallallahu alaihi wasallam? Waye yafi mutane ilimi cikin sahabbai bayan Annabi Muhammadu? Magana ne, ittifaqi ne na sahabban Annabi Muhammadu. Kwara ɗaya daga cikin su babu wanda ya saba akan cewa Sayyidina Abubakar dai ya fi su ilimi. Wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin sahabbansa, sai ya yi bayani yake cewa wani bawa Allah ya ba shi zaɓi tsakanin lahira da duniya, tsakanin gamuwa da mahaliccinsa da rayuwar duniya. Sai wannan bawan sai ya zaɓi haɗuwa da mahaliccinsa. Sai ya zaɓi mene? Sai ya zaɓi haɗuwa da mahaliccinsa. Sahabbai sai suka yi kabara, Allahu Akbar. Me suke nufi?
Ba su fahimta ba.
Wannan bawa ya dace a baka zaɓin duniya, a baka zaɓin gobe kiyama, ka zaɓi haɗuwa da mahalicinka, wannan ai ya nuna ka san abin da kake, ko kuwa? Kun san wani abin ban mamaki? Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Sai aka ga kawai ya fashe da kuka. Annabi sai ya tashi ya shiga gida ya basu. Sai ake tambaye shi, Abubakar, ya jama'a suna taya wannan bawan kuka, amma suna taya shi murna, kai kuma kana kuka? Sai ce, haba, ai ku ba ku gane zancen ba ne. Ya ce bawan da aka ba wannan zaɓin ba kowa ba ne, Annabi Muhammadu ne. Bi ma'ana ya kusa mutuwa, zai bar duniyan nan. Ku kuma kuna kabbara kuna murna. Ina ba ta bai wannan. Sahabbai gaba ɗaya sai jikinsu ya sanyi. Daga ranar suka ce wallahi mun yadda Abubakar shi ya fi kowa a cikin ilimi. In dai ilimi ne, Sayyidina Abubakar ƙarshe ne. Ina ba ta bai wannan.
Na'am.
Me yasa na kawo mana wannan kissa ta Sayyidina Abubakar? In har yana ɗan shekara 38 zai karɓi musulunci, amma ya zama malamin da babu irin shi. Ashe kenan ya nuna mu ma yanzu in muka dage za a yi da mu. Ko kuwa? Za a yi da mu. Za a yi da mu. Ki iya iyawanki. Ki iya iyawanki. Ki ga kin shiga sahun mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai yi amfani da su gurin ɗaukaka addininsa. Ana tare da ni? Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa madahallahu ulama fi hadhihi al-aya. Allah ya yabi malamai a cikin wannan aya. Wal ma'ana, ma'anarta annahu yarfa'u Allahu allazina utul ilma ala allazina amanu. Allah yana ɗaga darajar waɗanda suka yi ma'abota ilimi akan masu imani. Walam yu'tal ilma, amma ba a ba su ilimi ba, masu imanin da ba a ba su ilimi ba. To Allah yana ɗaga masu imanin da ya ba ilimi, yana ɗaga darajarsa akan wanda ba a ba ilimi ba. An gane wannan? Sai yake cewa daraja ta ɓangaren darajoji. Ai darajatin fi dinihim, daraja a cikin addininsu. Amma iza fa'alu ma umiru bihi. Idan suka aikata abin da aka umarce su da shi na ilimi. An gane wannan? ‘Yan uwa, za mu shiga cikin as-sunna. Na daga cikin abubuwan da ya zo a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na falalolin ilimi. Dama na ce za mu ɗau alkitab ne, mu ɗau me? Mu ɗau as-sunna, sai mu ɗau me? Fahimu salafi salih, ko? To yanzu a cikin as-sunna ya zo hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu aw ilman aw aliman aw muta'alliman. Ya uwa, ki karkada kunnen kiki. Duniya, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ce gaba ɗaya ta tsinan naci. Wannan duniyar ba Ki ci shinkafa da taliya, da mai da yaji, ko ki ci ainihin duk wani abinci da kike ganin ya fi miki daɗi. Eh, ka zo suna son shinkafa da wake da mai da yaji, ba da taliya ba kai, ko shinkafa da taliya da miya, ko? Eh, da nama zuku-zuku akai.
Nama.
Eh?
Nama.
Eh.
Kuma muna so.
A'a, abin da nake magana, ka san Allah ya yi wa ɗan adam son wannan. To duk ki gama ci wannan abubuwa da kika gani ga baki ɗayan su duniya tsinan naci. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mal'unun mafiya, duniya tsinan naci, abin da ke cikin ta ma tsinanne ne. Illa zikrallahi, sai ambatan Allah, wa ma walahu, da abin da ya jibinci ambatan Allah. Kina cin abinci ne ba wai dan morewa kawai ba, dan ki ji kwari a jikinki ki ci gaba da bautan Allah. Kina sa kaya ne ba dan wai wani morewa kawai ba, sai dan ki ji daɗi ki samu natsuwa ki ci gaba da bautan Allah. Ina ba ta bai wannan. Ana gina gida ne, muna gina gida ne dan mu shiga mu fake wa zafin rana, mu fake wa ainihin wato ruwan sama, mu samu yadda za mu yi bautan Allah lami lafiya. Dan haka rayuwar mu gabaki ɗaya, kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallan mu da yankan mu da rayuwar mu ta duniya da komawa mu zuwa ga gobe kiyama gabaki ɗaya muna yin ta ne dan Allah. Shi ne aka ce illa zikrallahi wa ma walahu, sai abin da ya shafi ambatan Allah da abin da ya jibinci ambatan Allah. Aw aliman, ko kuma malami, shi ma ba tsinanne ba ne. Aw muta'alliman, ko mai neman ilimi. Kin ga kenan ashe falala ce ki zama cikin mutanen da Allah bai tsinewa ba. A wata aya ba Allah yana gaya mana wal asri ba? Innal insana mi illa alladhina wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi. A wannan ayan menene wa amilus salihati? Suka ce ai al ilmun nafi kenan wal amalus salih. Allah subhanahu wata'ala da ya ce wal asr yana rantsuwa da zamani, ko yana rantsuwa da lokaci, ko yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Innal insana lafi khusr, lallai mutane suna cikin asara. Asara ta riske su. Sai manzo sallallahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce illal ladzina amanu, sai wa'inda suka yi imani. Sai ya ce wa amilus salihati suka yi nan, suka ce illal ladzina amanu, suka ce ai al ilmu kenan. Shi yasa Malam Muhammad dan Abdul Wahhab in kina karanta usulul salasa zai ce miki abubuwa guda huɗu ne ake buƙata. Ina fata an bace wannan. Sai ya ce miki na farko shine ainihin wato ilimi, sai ya ce miki aiki da ilimin, sai abu na uku ya ce miki kira zuwa ga ilimin. Ka kira shine karantarwa. An gano wannan ko? Na farko ana bukatan ki ilimin. Na biyu, in kin yi ilimin ba a yafe miki ba sai kin yi aiki da ilimin. Na uku, ko kin yi aiki da ilimin akwai wani aiki na gaba da ke kanki, shine ki kira waɗanda ba su san ilimin ba su zo su fahimci ilimin. Kuma hakan ba zai yiwu ba sai kin haɗa da na huɗu, shine sai kin yi haƙuri a gurin kiran a zo a fahimci ilimin. Za ki gamu da rikice-rikice iri daban-daban. Ina fata bai wannan. Da baibayi iri daban-daban. Kina yi wani ma ya zo ya ce baki iya ba. Iyayen yara su zage ki. Iyayen ɗalibai nake nufi ba. Wani ya ce kin ma sa wa ɗan shi ido. Wai ke da ke tarbiyyantar da ɗan shi. A? Ko jiya ina jin an ce wai wani ne ko wata ce ta kamo hannun yaro ta zo gidan su Malam Abdulrahman wai an da kiɗa. Kai, gaskiya yaran yanzu ƴan gata ne. Amma gatan rashin gata ko? Eh, gatan rashin gata. Wai a doki ɗanka akan ilimi wai aka biyo wai ka zo gida. Kana cewa me yasa aka da kai? Al'amari ya lalace. Ina ba ta ambaci wannan. To sai ka yi haƙuri. Wani ma 'yan sanda zai kira wa malamin. Eh, ko kuma in ba a samu kwamiti masu kyau ba, a ce malamin ma ai kaza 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 kaza, nan ma a birne shi. Abubuwa da iri daban-daban. To idan za ka yi ainihin karantar da ilimi, Ko a samu wasu 'yan bidi'a su sa ka a gaba, su ce ai kana zagin shehinansu,